Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Senata Aisha Dahiru Binani ta bayar da tallafin naira miliyan 50 domin taimakawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri da Jere a jihar Borno. Tsohon sanatan da ya wakilci Adamawa ta Arewa Elisha Abbo ya yi martani kan ikirarin wata Wange David wadda yana cewa yana sakin bidiyon tsoffin 'yan matansa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon sanata da ya wakilci Adamawa ta Arewa Elisha Abbo ya yi martani kan ikirarin wata Wange David na cewa yana sakin bidiyon tsoffin 'yan matansa. Sanata Elisha Abbo ya ce dukkanin abubuwa da aka ringa yadawa cewa ya yi saboda kawai yana matsayin ɗan siyasa. A hiran da ya yi da Brekete Family TV a ranar Talata, Senata ya ce an ɓata masa suna tare da jefa shi da abokansa cikin mawuyacin hali. Tsohon Senata Elisha Abbo ya ce babu kamshin gaskiya kan zargin da tsohon budurwarsa ta yi na cewa ya saki bidiyon saraicinta da ya ɗauka a 2015. Jaridar Leadership ta wallafa cewa Senata Apo ya ce Wange David ta yi masa sharri kan cewa yana yi mata barazana da bidiyon da ya ɗauka. Lokacin da ya bayyana a cikin shirin, Sanatan ya zo da wasu shaidu da ke nuni cewa Mr. Wange ta bayar da labarin ta a kansa a baibai. Ya bayyana cewa tun bayan da ta fara yada labarin cewa yana tura ta wajen abokansa domin ta mu'amalance su, ya shiga halin damuwa. Sanata Aisha Dahiru Binani ta bayar da tallafin naira miliyan 50 domin tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri da Jere a jihar Borno. Ta bayar da tallafin ne yayin ziyarar da ta kai wa gwamna Babagana Umara Zulum a Maiduguri a ranar Talata. Binani ta bayyana Maiduguri a matsayin gidanta, inda ta ce abin da ya kara mata karsashi shine dangantaka da ke tsakaninta da garin da kuma buƙatar nuna goyon baya ga jama'ar jihar. Muna addu'a kada wani ya sake fuskantar irin wannan ibtila'i a ko ina suke. Mun san mutanen Borno suna da ƙarfin zuciya da juriya, muna roƙon Allah ya taimake su su fita daga wannan masifa. Muna kuma addu'a ga waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ya sa suna aljanna ya kuma baiwa iyalansu hakurin juren rashin su, in ji ta. Tawagarta sun haɗa da ambasada Fadima Bala Abubakar, Sanata Ahmed Hassan Barata da dai sauransu. A martaninsa, gwamna Zulum ya gode wa Sanata Binani na ziyarar duk da rashin kyawun yanayi ta hanyar. Jiya jirgin Sanata Binani bai samu sauka ba saboda rashin kyawun yanayi, don haka suka koma Abuja. Na ce mata kada ta damu, amma ta nace cewar Borno gida ne a wajenta kuma tana so ta nuna goyon bayanta da kanta. Wannan yana nuna ƙarfin zumunci tsakaninta da mutanen Borno, in ji shi. Ina nuna godiya bisa tallafi da ta bayar tare da tabbacin cewa za a yi amfani da kuɗin yadda ya dace. Kin bayar da naira miliyan 50 kuma ina tabbatar miki cewa gwamnatin Borno za ta yi amfani da kuɗin yadda ya dace. Mun riga mun kafa kwamiti wadda ya haɗa da membobin ICPC da EFCC domin tabbatar da cewa kuɗin ya isa ga waɗanda suka cancanta. Gwamna Zulum ya kuma bayyana Sanata Binani a matsayin 'yar uwa ba abokiyar siyasa ba, tare da sake nuna goyon baya kan kyautar da ta yi musu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.